Yanzu dai duniya ta sauya, musamman ta fuskar yadda muke mu'amala da shafukan sada zumunta. Abin yana neman tashi daga kan manya zuwa yara ƙanana. Saɓanin lokutan baya da yara ƙanana ke da iyaka kan yadda za su yi amfani da social media ko wayoyin hannu, a yanzu wasu iyayen da kansu suke ɗaukar bidiyon yaran da sunan content kuma su wallafa a shafukan sada zumunta. Kuma a mafi yawan lokuta akan ɗauka ne ba tare da sanin yaran ba ko izininsu. Akwai iyaye da kan buɗe shafuka na musamman domin saka bidiyo kan yadda yaransu suke ko karatu, ko rawa, ko kuma dariya, ko nuna yadda rayuwarsu take gudana a kullum. Masu nazari na alaƙanta hakan da yadda kamfanonin sada zumunta suke biyan maƙudan kuɗaɗe ga waɗanda suka shahara ko ake kallon bidiyonsu sosai, da kuma samun tallace-tallace daga manyan kamfanoni. Sai dai wasu masana na ganin rayuwar yara abu ne na sirri da ya kamata a killace ba tare da yaɗa wa duniya ba. Ko da yake akwai kamfanonin sada zumunta da ke da iyaka kan abubuwan da yaran da ba su kai shekaru 18 ba za su iya wallafawa. Wasu ma na ganin cewa ko don gudun baki da ido bai kamata a yaɗa rayuwar yara miliyoyin mutane su kalla ba. Masana na ganin wani abu da iyaye ba su lura da shi ba shi ne, a duk lokacin da yara suka saba rayuwa a gaban kyamara ko ganin kowa yana kallon rayuwarsu, hakan yana iya shafar rayuwar tasu. Dr. Ruƙayya Galadima, ƙwararriya kan harkar lafiyar ƙwaƙwalwa, ta shaida wa Mata Media cewa irin wannan lamari na yaɗa rayuwar yaran ko kuma koya musu amfani da shafukan sada zumunta tun da wuri ka iya shafar tunanin yaran da sa musu rashin ƙwarin gwiwa, musamman in suka ga abin nasu bai tafi viral ba. A gefe guda kuma tana ganin su ma yara suna iya fuskantar ƙalubalen shafukan sada zumunta kamar su cin zarafi ko faɗawa tarkon masu zamba ta intanet ta hanyar ɗaukar wasu bayanan sirri ko kuma ganin wani abu da zai shafi lafiyar ƙwaƙwalwarsu. Ƙasashe irin su Faransa tuni suka haramta yin amfani da ƙananan yara da ba su kai shekarun hankali ba wajen ƙirƙirar content, kuma duk wanda aka kama da taka wannan doka zai fuskanci fushin hukuma. Wane irin mataki kuke ganin ya kamata a ɗauka a Najeriya da sauran ƙasashen Afirka kan amfani da ƙananan yara a shafukan sada zumunta da sunan content?